Wasallama kwaɗayinsa ba a ra'ayinsa, a abin da yake so, kada a samu mutum ɗaya shiga wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu arsalahu, shi Allah ya turo manzo Allah akan ya bayyana shari'a, amma shi manzo Allah ba shi ya halicci shari'a. Fa idza ballaga, in annabi ya isar, faqad fa'ala ma alaihi, haqiqa ya aikata abin da yake kansa. Faman amana faqad amana, duk wanda ya imani kawai ya riga ya yi imani, duk wanda ya imani to ya yi imani. Wa man lam yu'min, wanda ko bai imani ba, fal malamu laysa ala rasul sallallahu alaihi wasallam, to babu magana kuma zargi akan lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Laysa ala rasul illa al balagh, ba abin da aka dora manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai isarwa. Wa allamahu tabaraka wa ta'ala huna, a nan ne Allah ya sanar da manzo Allah anna zikira, shi wazi, tanfa'ul mu'minina, yana amfanar da mu'mine ne kadai. Fa idza zakara rasul sallallahu alaihi wasallama jama'atan min al-kuffari, idan manzon Allah ya zo yayi wa'azi a cikin kafirai, wa dakhala wahidun fil islam, ɗaya daga cikin shiga musulunci, amana, ya imani, hadha nafa'ul lil mu'minina, wannan ya zama wato amfani ne ga mu'minai. Wa idza zakara, idan kuma Allah ya zo yayi wa'azi, walam yu'min ayyu kafirin, ya zama na ba wani ma kafiri da ya imani, fa innal mu'minina yantabi'una bi dhikrahu, to ai mu'mini za su amfana tunda ya faɗa. Kamar mutum ne yana zabo ilimai, gwalagwalan ilimai a cikin waɗanda ba su san meye darajar ilimin ba tukuna. To idan an samu mutum ɗaya ya ƙaru, fa lillahi alhamdu. Idan kuma aka ce a irin wannan gurin wani ma bai ma san me yake faɗa ba, to Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kawo wani abun kuma, in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum, ko fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah sai ya kawo wasu mutane da su amfana. Haka ma yanzu kenan a zamani, idan mutum yana zaƙulo ilimai na baiwa daga Rabbul Izza, wani sai kasa amfana, wani yana can ƙarshen duniya kuma sai ya amfana, wani yana kusa da kai shi kuma sai ya amfana, wanda ya dab da kai kuma bai amfana ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya amfanar. Shine abin da Shehul Islam yake mana tafsili a nan. Fa zikra tanfa'ul mu'minina ala kulli hali. Shi dai wa'azi yana amfana da mu'minai, in ma bi ziyadatul mu'min ko mu'minina, ko ya samu ƙarin mu'minai, wa in ma bi ziyadatihim hum.
Na'am.
Abin da Shehul Islam ya faɗa kenan.
Na'am.
Wato wa in ma bi ziyadatihim hum, ko su iya muminan su ƙaru. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da ilimai yana jawo hankalin kafirai, suka ce ba su yi imanin bai, faɗi kaza kaza kaza, mai kafirci ya kafirci, mu da mun ji sai mu ƙaru.
Haka.
Wato idan aka zunguri malami masani yayi bayani, yayi bayani, mai inkari ne ya zunguro abin misali.
Na'am.
Sai da ya gama jawabi tsaf, sai munkirin ya ce bai yadda ba, munkirin bai yadda ba. To ai shi sadiki shi kuma sai ya yadda. Shi sadiki sai ya yadda. Yawwa, shi an zunguro sai ya yadda. Shine abin da yake faɗa. Walau kana annabi sallallahu alaihi wasallam idan zakara alfan, Shehu Ibrahim ya ce da a ce manzo Allah zai zo ya samu kafirai guda 1000 ya musu wa'azi, lam yu'min illa mi'atu, in dai za a samu 100 a cikin su, ma'ana mai wa'azi ake nuna wannan, in dai mai wa'azi zai samu mutum 1000, sai ya zama a cikin mutum 1000 ɗin nan mutum 100 ne suka karɓi wa'azin.
Na'am. Haka.
To ai ruwa ta sha.
Alhamdulillah.
Dama ya wala qad zara'na li jahannama kasiran min al-jinni wal insi.
Haka.
Ita jahannama dama mutane duk da aka yi su, Allah ya ce mafi yawan mutane mun yi su ne don mu zuba su a wuta, kuma babu yadda za ka yi.
Wa iyaz billah.
Zara'na li jahannama kasiran min al-jinni wal insi. Yace lahum qulubun la yaqiluna lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am.
Subhanallah.
Yace ai kaman dabbobi ne kawai, bal hum adall. Sai Allah ma ya ce kai ba ma dabbobin ba, sun fi dabbobi bata.
La ilaha illallah.
Shi dan adam in ya zo ya rayu ba shi da wani buri sai sha'awar farjinsa, sai sha'awar cikinsa, sai sha'awar rayuwa. To dabba sunansa, kuma ya fi dabba bata, in ji manzon Allah. Shine inda Shehul Islam din yake maka addu'a, yake mana, yana cewa alaihi salatu wa salamu likai la ya'isha al-abdu aisha al-baha'im.
Jalla amin.
Allah, na yi salati taslimi ga manzon Allah, fata na kada bawa izo i rayuwa rayuwar dabbobi.
La ilaha illallah.
Duk mutumin da bai sallama manzon Allah ba, wallahi rayuwar dabbobi yake yi. Allah raba mu da rayuwar dabbobi.
Amin.
Likai la ya'isha al-abdu aisha al-baha'im. Shine ya ce dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira mutum 1000, mutum 100 suka musulunta, fa ni'ma. Wa yadda karama ya, idan kuma ya yi wa'azi ga cikin mutum 100, lam yu'min illa ashara, ba a samu mutum 100 ba sai mutum 10, wato 10% kenan yake faɗa. Ɗaya daga cikin 10 ya musulunta. To shikenan, ko yau mutum 10, ɗaya daga cikin Ke musulunta. Fa hada na wannan amfani ne. Wa in lam yu'min ahadu, idan manzo Allah da ya zo yayi wa'azi ma gaba ɗaya a cikin 1000 ba wanda ya musulunta, a cikin 100 ba wanda ya musulunta, a cikin 10 ba wanda ya musulunta, fa hada yanfa'ul mu'minina, ai wa'azin zai amfana da mu'mini shi Su mu'mine za su ji an zazzago musu bakin buhun abin da yake imani ne.
Haka.
Kaga shi kafirin dan bai karu ba, ai su mu'mine sun karu. Fa zikira, to tun da ku haka ne, tunatarwa tanfa'ul mu'minina ala kulli halin, ji shawul islam kenan. Wato zikira, shi zikiri ko kwa tunatarwa, wa'azi kenan, tana amfanar da mumini a kowane hali. Allah ya amfanar da mu dan alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa ma khalaqatul jinna, ni ban halicci aljanu ba, wal insa, da mutane, illa liya'budun, sai dan su bauta min kawai. Dan wato Allah ya yi mutane da aljanu saboda su bauta masa. Shawul Islam ya ce: inna Allah tabaraka wa ta'ala huwa khaliqul khalqi, Allah shine mahaliccin halitta gaba ɗaya, insu wa jinnu, mutanensu da aljanunsu. Wa khalaqahum li ibadatihi la ghayr, Allah ya halicce su dan bautarsa iya kadai. Sai Shawul Islam ya ce to wannan aya kamar za ta yi mu'arada da wata aya da muka fito, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wato ya ku mutane, mun halicce ku daga mazaje da mataye, min dhakarin wa untha, daga namiji da mace, annabi Adam kenan da Nana Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku wato shu'ub, wato jama'a ta dangi, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban, lita'arafu, dan kusan amfanin juna.
Na'am.
Wane yana da amfani a gurin wane, ma'ana wane yana amfanar da wane, lita'arafu kenan, an fasara da haka. Ko kuma lita'arafu, dan kusan danginku, wane dan wane jikan wane, wane dan wane jikan wane, ta tafi kunan wane, wannan kenan.
Na'am.
Ko kuma lita'arafu, dan ku yi sanayya, amma a ƙarshe don kusan cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wannan ita ce fasarar ƙarshe.
Na'am.
Don kusan wanda ya fi girma a cikinku wanda ya ji tsoron Allah. To shi Islam ya ce to tunda ayat ta rufe da cewar Allah ya ce wanda ya fi girma a cikin halittu wanda ya fi tsoron Allah, to da me ake jin tsoron Allah? Da bauta. To ashe wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun da lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, ƙarshen sun haɗu a wajen bautawa Allah ne. To shi kuma wannan bautar, Abdullahi dan Abbas abin da ya fassara ta, shi Abdullahi dan Abbas ya ce abin da Rabbul Izzati yake nufi, saboda shi hibrul ummati ne, manzan Allah ne ya masa addu'a ta musamman, ya ce Allah ka sanar da shi fahimtar Alƙur'ani, kuma ka sanar da shi ilimin addini, fiqh kenan. Abdullahi dan Abbas kenan ya ce to a fassararsa, tunda annabi ya masa addu'a, ya ce abin da ake nufin liya'buduni ɗin nan, wato liya'rifuni, saboda su sani na irfani, shine la ta'alu juhudaka binailil irfan izan tara ajiba qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmada wa in ragibta fi izdiyadil iman fatubna su'an ardi fanha ihsa. Wato irfani yake nufi. Haka ya cira shi a cikin Alusi daga Abdullahi dan Abbas a cikin Ruhul Ma'ani, juz'i na 15, shafi na 50. Wannan mun kai ƙarshen abin da ya yi bayani ne. Bari mu koma inda Shawul Islam ya ƙara bayani. La gairu wa hadha la yu'aridu qawluhu tabaraka wa ta'ala bil ams. Wato bai warware magana inna akramakum inda Allah atqakum ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ja'alahum shu'uban wa qaba'ila liyata'arafu, dan su gane. Walakin al maqsud, sai dai abun nufi, inna akramakum inda Allah atqakum, an hada wajen bautar Allah kenan. Wala taqaya abudullah, mai tsoron Allah yana bautawa Allah ne.
Fawafaka, sai abin ya dace, ma'ana ɗaya ce, annahu ma khalaqal khalqa illa lil ibada, Allah bai halicci halitta ba sai dan bauta. Wa hadhihi al ibadatu allati khalaqal khalqa laha ma hiya? Shaykhul Islam ya ce to wannan ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halitta dan ita, wai yaya ibada take ne? Wa shara'i'u mukhtalifa, isu dai shari'o'i sun bambanta tun daga annabin farko zuwa manzan Allah, shari'o'i sun bambanta amma banda abu biyu. Shari'o'i sun bambanta amma banda abu biyu. Yanzu misali mutanen Annabi Musa da sauran annabawa ai ba sa cin zakka, ba sa cin zakka, ba sa cin ganima, amma manzo Allah aka halatta masa. Sannan ba sa yin ibada sai inda aka ware za a yi ibadar, sai manzo Allah ya ce waju ila lil ardu masjidan wa tahuran wa ila lil ganaimu. To amma abin da shari'ar annabawa take kai tun daga farko har ƙarshe, girmama Allah, tauhidi da girmama halittar Allah. Waɗannan abubuwan guda biyu ba sa canzawa. Girmama Allah wato tauhidi da kuma hidimtawa halittar Allah. Yawa, tausayin halittar Allah, wannan a cikin shari'o'i ba sa canzawa. Shine a taƙaice ina summarizing din abin ne saboda na ga lokaci na kallo na. Saboda haka wannan abin da Shehul Islam ya faɗa kenan. Hiya ta'zimul khaliqi tabaraka wa ta'ala wa shafaqati ala khalqihi. Na faɗi wannan girmama Allah mahalicci da kuma tausayi kan halitta. Hadha fi kulli shari'atin, wannan a kowace shari'a, ta'zimul khaliqi fi kulli shari'atin wa shafaqati ala ibadillah, wato girmama Allah da wato tausayi ga halittar Allah. Wa amma khususul ibadati fa shara'i'u mukhtalifa, amma haƙiƙanin abin da shari'o'i suke magana, shari'o'i sun yi bambanta. Iya bil wada'i, a yaya aka aje, awal ayat, ko yaya siffar, wal qillati, wata ibada ta ake ayi kaɗan, wal kasaratu, wata ta ake ayi da yawa, wal zamani, wata ibadar ma tana da zamani. Akwai ibada da take da zamani. Yanzu misali azumi, ai zan zamani ne, aikin hajji na zamani ne. Alhajji ashhurun ma'lumat, man farada fihi alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, misali na zamani ne. Zakka tana da zamani. Sai ci wal makani, wata ibadan ma sai an je wani gurin ake yin ta. Akwai ibadar da ba za ta yi ba a wani gurin sai a wani gurin. Yanzu misali dawafi, duk inda ka je a garuruwan duniya kaf bayan da za ka yi dawafi sai ka je Maka, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, jifan shaidan, ba inda za ka je sai a can. To amma girmama Allah da hidimtawa halittar Allah, to wannan a kowace halitta akwai wannan. Shine abin da yake so ya kawo mana. Shine ala ibadi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma zakara malaika, a nan Allah bai ambaci mala'iku ba, ta wa ma khalaqatul jinna wal insa, saboda ma'ana biyu yayi magana tunda muke takaitawa ce. Ko dai su mala'iku daman yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, su aikin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ko kuma da aka ce wa ma khalaqatul jinna, ai jinna abun da ya buya ake nufi. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, abin da ya lulluɓa to shikenan, tunda ya ce khalaqatul janna har mala'iku sun shiga ciki. Ko dai dan daman ibada suke, ko kuma an yi istimalin su cikin jinnu din. Shine yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Fal jinnu wal insu hum allazina yaqa'u fihim kuffar, domin mutum da aljan a cikin su ne ake samun kangararrun kafirai, gairu mu'minina, wanda ba su zama mu'minai ba, wa gairu abidin, da wanda ba sa bauta. Fali haza khassahum bi zikri, saboda haka nan khassahum, Allah sai keɓance su bi zikri da wa ma khalaqatul jinna wal insa, ko kuma khussahum, aka keɓance su. In an yi mabani lil majhuli zai yi, in an yi mabani lil ma'lumi, ko dai khassahum bi zikri, Allah ya keɓance su da zikiri, ko kuma an khussahum, an keɓance su bi zikiri. Aljinnu wal insu faqat, aw al jinnu kullu mustatir, ko kuma duk shi jinnu din da abin da ya koya kamar yadda aka yi magana. Wa kullul khalaiq, dukkanin halittu, khuliqu li ibadatillah, an halicce su ne dan bautar Allah, sawa'an, duk ɗaya ne, al mala'ika aw al bashar, mala'iku ko mutane, aw al jinnu ko aljanu. Shine Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma uridu minhum min rizqin, bana nufin su kawo min arziki, kamar yadda sarakan duniya su a tsarin bautar su, sarakan duniya a tsarin bayi, wani yana tara bayi da yawa, wasu don su kawo masa kuɗi, wasu don su yi masa business, wasu kuma ya ajiye su a gaban suna girmama shi. To shi halarar Allah ita kurin na gabanta take nufi, wanda suke ibada su bautawa Allah, su san Allah, hakikanin sanin Allah. Ba wai ya tara bayi ne dan su je su yi masa business ko su ciyar da shi ko su yi masa noma ba. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ni bana nufin su ciyar da ni. Yawwa, bauta kurin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Kawai mu za mu azurta ku, ba muna nufin ku ciyar da mu ko ku kare mana wani abu ba. A'a, bautar Allah ga wannan. Wato sai Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah, shi Allah, huwa razzaqu, ba raziqu ba. Razzaqu ma'auni ne na fa'alu, shine wato razzaqu. Ko da kaga wani mai arziki ara masa sunan akai.
Haka.
Dhul quwwatul matin, ma'abocin ƙarfi, ba ƙauyi ba, dhul quwwa, ma'abocin ƙarfi, almatini mai gwabi. Wannan aya ko ayoyi guda biyu, Maulan Shawul Islami wasu Atalanami ya fara da jawabai akai, sai dai lokaci ya cin mana, za mu takaita yanzu a ainihin wannan lokaci. Sai gobe za mu duba sharhin da ya da bayanai na jawo hankalinmu, saboda dama a cikin firiya da tafsiri ake, wato dausayin tafsiri din. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda al'adar dai zawiya take, mana ba da lambar waya, in ka ji kuskure ka taɓa mu, muna karɓar gyara, ko ka ba mu shawara, ko kuma mu baka akan lambar waya ta 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
الحمد لله. الحمد لله.